إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan tsangaya tamu, tsangayan Afirka, muna tare da maddan hadisi bi iznillahi ta'ala. Muna tare da halka ta huɗu kenan. A yau za mu shiga hadisin Abi Huraira radiyallahu an, mana shine hadisin mu na uku kenan. Zan karanta nassin hadisin in sake maimaita shi, sannan mu ɗauki mai hadisin ya ƙunsa. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qal قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وستون أو بضع وسبعون شعبة، أعلاها شهادة أن لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. متفق عليه. Dan sake maimaita shi na biyu da uku. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qal قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وستون أو بضع وسبعون شعبة، أعلاها شهادة أن لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. متفق عليه. Wannan hadisin ana ce mai hadisin Shu'abul Iman. Kafin mu je ko ina, akwai littattafai da malamai suka yi musamman akan zaƙulo mana wannan sassa na imani. Akwai Kitabul Minhaj, yani Shu'abul Iman na Abu Abdullah Al-Halimi, shine Abu Abdullah Al-Husayn ibn Al-Hasan Al-Halimi. Sannan kuma akwai littafin Imamul Baihaqi da ake ce mai Shu'abul Iman, Shu'abul Iman. Sannan kuma akwai muktasar ɗin shi, Muktasar Shu'abul Iman. Imamun Nawawi yake cewa malamai da yawa sun yi littattafai akan me? Akan Shu'abul Iman. Amma littafin da fi fa'ida ya ce shine Kitabul Minhaj na Abi Abdullah Al-Halimi. Kenan yanzu mun samu littafai kusan guda uku kenan: Kitabul Minhaj na Abi Abdullahi Al-Halimi, sannan kuma Shu'abul Iman na Abubakar Al-Baihaqi, sannan muktasar na Shu'abul Iman na shi Imamul Baihaqi. To sai fassaran hadisin. Abu Huraira malai ce shine Abdurrahman ibn Sakhar Ad-Dausi, min qabilati Daus kenan. Wani suna hada shi da Sadusi, a'a, wancan Qatada bunu Di'ama Sadusi, kaga da bambanci sosai da Addausi. Wannan mutumin Yaman ne, shine rawiyatul Islam, ya lizimci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi ruwayan hadisi fiye da 5,000 shi kadai. Wa wallahu amirul mu'minin Umar al-Bahrain, a lokacin khalifancin Umar ya sanya shi shine gwamna a Bahrain, sannan kuma aka cire shi, sannan ya dawo garin Madina a lokacin khalifancin Bani Umayya. Ya rasu radiyallahu anhu wa a'la darajatahu a shekara ta 57. Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhar, da dama suna zaton wai bai aure ba. Akwai littafi mai take Difa'un an Abi Huraira, littafi ne musamman sukutin ce tabbas ya yi aure, yana da yara, yana da mata. Abu Huraira radiyallahu anhu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin talakawa wanda suke ahlus suffa, yana lizimtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam: al-imanu, Allahumma zayyinna.
Bi zinatil imani waja'alna hudatan muhtadin. Allahumma zayyinna bi zinatil iman. Ya Allah, ka mana ado da adon imani. Waja'alna hudatan muhtadin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce imani bid'un wa sittuna, sassan imani har 63. In an ce bid'a, shine abin da zai fara daga 3 zuwa 9. To kaga an ce bid'un wa sittuna, sai ka sa bid'un uku kenan, sai ka ce sittuna 60, ya zama 63 kenan. Bid'un wa sittun au bid'un wa sab'un, ko kuma 73 zuwa 79, 63 zuwa 69, ko kuma 73, ayyukan imani daban-daban har zuwa 79. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam nuna mana shu'abul iman din za su kasu kashi uku. Fa'alaha shahadatu alla ilaha illallah. A cikin ayyukan imani mafi koli shine shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Kaga shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah aiki ne na harshe. A wata riwaya ma ce a'laha qawlu la ilaha illallah. Yanzu ana kwadaitar da mu akan faɗin la ilaha illallah, harshen mu ya saba da la ilaha illallah, domin man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Kuma a cikin zikiri gaba ɗaya afdalu zikiri la ilaha illallah, mafificin zikiri la ilaha illallah, mafificin abin da zaka faɗa Allah ya fitar da kai daga damuwa babu abin da ya fi la ilaha illallah. Ga du'a'ul karb, in muka duba la ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kana yin wannan sai Allah ya yi maka damuwoyinka. Ga addu'an Annabi Yunus, shi ma akwai la ilaha illallah a ciki. Fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Allah ce fastajabna lah, Allah ya amsa ma Annabi Yunus alayhi salam. Wa najjaynahu min al-gham, Allah ya fitar da shi daga damuwar da yake ciki. To lalle mu ma 'yan ƙasa yanzu 'yan Najeriya muna fama da damuwoyi. Mu lizimci wannan addu'a ta take kunshe da la ilaha illallah, addu'ar Annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanak. Kuma kowa ya tabbatar shi ma ya zalunci kanshi. Bara mu dinga cewa shugabawa ne, shugabawa ne, dan majalisawa ne, a kowa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sannan istighfari ma an ka hada da la ilaha illallah ta fi ƙarfi sosai. Man qala astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilai, in kai wannan istighfarin an gafarta maka zunubanka ko ka gudu a fagen daga ne. La ilaha illa anta astaghfirullah al-azim alladhi, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilai. To fa a'laha qawlu la ilaha illa Allah. Tun daga nan duniyan ka gwada la ilaha illallah har zuwa lahira, ƙarshen maganan ka ya kasance la ilaha illallah, shikenan ka shiga aljanna an gama. To Allah ya azurta mu da la ilaha illallah muna raye, Allah ya azurta mu da la ilaha illallah bayan mutuwar mu, lokacin mutuwar mu. Sannan kuma Allah ya azurta mu da la ilaha illallah lokacin tambayan da za a mana cikin kabaruka. Mafi koli a cikin ayyukan imani faɗin la ilaha illallah. To mafi koli kaga akwai mafi ƙasa ƙasa, wa adnaha imatatul adha anit tariq. A cikin ayyukan imani mafi ƙasa shine ka gusar da ƙazanta daga kan hanya. Kaga ka gusar da ƙazanta daga kan hanya, daga nan ka ɗauke zuwa nan, kaga aiki ne. Wancan kuma ƙauli ne. Ok, kaga imani kenan za a fassara shi da abubuwa uku kamar da ya zo. To sannan kuma wal haya'u sai ce shu'batun minal imani. Sannan kuma kunya yana daga cikin sassan imani. Kaga wannan kuma aiki ne na zuciya ke. Kenan imani harshe ya faɗa kamar faɗin la ilaha illallah, sannan kuma gangan jiki ya aikata, shine kamar gusar da ƙazanta. Wannan an ba mu misali ɗaɗɗaya ne. To sannan wal haya'u shu'batun minal iman, lalle kunya yana daga cikin sassan imani.
To wannan kenan, lallai mu lizimci kunya sai mu kasance masu imani bi iznillah. Wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mana bayani annal imana laysa khaslatun aw shu'batun wahida. Kenan imani ba abu ɗaya ba ne, walakinahu shu'abun kathira, ayyuka ne da suke da rassa da yawa. Mafificiya, afdaluha kalimatun wahida, ita ce la ilaha illallah. Wani shi ma za mu samu littafai daban-daban daban akan la ilaha illallah. Mafifici faɗin la ilaha illallah. Wannan kalimar inda za a gwada sammai da ƙasai gaba ɗaya a ce suna tafin mizani, la ilaha illallah wannan kalima ita kaɗai tana mizani. To malat bihinna wa rajahat bihinna la ilaha illallah, kalimatul ikhlas, kalman da in na bar duniyan nan sai aljanna, kuma ita ce mafificiyar shu'abul iman, kuma ita ce mafificiyar zikiri. Sannan har yanzu hadisin yana nuna mana kunya yana daga cikin imani, kuma wannan ɗabi'a ce abin godiya, siffa ce daga cikin siffofin da Allah ya siffatu da su. Domin inna Allaha hayyun karim, Allah mai yawan kunya ne kuma mai yawan karamci. Kuma har yanzu siffa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kafin nan mu je sama tukunna, siffa ce ta Allah ɗaya kenan, siffa ce ta mala'ikun Allah. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala astahi min rajulin tastahi minhu mala'ika, ba zan ji kunyan mutumin da mala'iku suke jin kunyan shi ba. Sannan har yanzu siffa ce ta annabawan Allah, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kunya, da wannan ya fi budurwa mai tsananin kunya kunya sallallahu alaihi wasallam. Kuma siffa ce ta annabawan Allah. Inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwati ula idza lam tastahi fasna ma shi. Sannan kuma har yanzu siffa ce ta hayyu hadhihi al-umma Uthman ibn Affan, siffa ce ta duk wani nagari, siffa ce ta mace mai yawan tsoron Allah, mace ta gari. Faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya. Duk wani nagari za ka samu da yana jin kunya, yana jin kunyan Allah, yana jin kunyan bayin Allah nagari. To amma mutum ya zai ce baya jin kunyan uban kowa, fala haula wala quwwata illa billah. Wannan kaliman ta yi girma a harshe. Don Allah mu ji tsoron Allah, mu dinga sauƙaƙawa. Ba ka jin ko baya jin kunyan uban kowa, kaga tarbiyya ta lalace ke. Allah mu ji tsoron Allah, mu dinga kiyaye harshen mu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. To me za mu fa'idantu da shi a wannan hadisin? Da farko dai muka ce wannan hadisin akwai Alhalimi ya yi littafi Shu'abul Iman mai take Kitabul Minhaj, sai kuma Imamu Albaihaqi shi ma yana da Shu'abul Iman. Dukan muka duba a gurin za mu samu Shu'abul Iman kusan guda 77 bakwai. Shu'abul Iman guda 77. Sannan Ibnu Hajar ya yi kawo nan Shu'abul Iman a nan farko farkon Fathul Bari ke. To malai yake cewa a nan isbatu tafadul fil iman, yana nuna mana imanin wani ya fi wani. Wa tabayunul mu'minina fi darajatihi, mu'minai kuma wani ya fi wani daraja. Wa huwa min a'zamil adilla ala anna al-imana yazidu wa yanqus. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa imani sassa sassa 60 da ɗori ko 70 da ɗori. Mafi koli faɗin la ilaha illallah, mafi ƙasa ƙasa imatatul adha ne tariq. Wannan sai ke nuna maka imani yana tashi, imani yana raguwa. Kuma ne ita ce aqidan ahli sunnati wal jama'a. Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana gurare da yawa imani yana ƙaruwa, kama a farkon suratul Anfal, yas'alunaka anil anfali qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. To innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu yaya zadatuhum imana kuma wa ala rabbihim yatawakkalun. Da sauran ayoyi da yawa da suka zo akan imani yana ƙaruwa. Qauluhu al-imanu bid'un wa sittuna ko iman bid'un wa sab'una shu'ba, wannan shakkun min rawi. Hal qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam Bid'un wa sab'un aw bid'un wa sittuna. Shi wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa bid'un wa sittuna ne ko bid'un wa sab'un, wannan shakkun minar rawi. Kama kaman shi Imamul Baihaqi da Imamul Halimi, Abu Abdullah Al-Husain ibn Hassan sun rinjayar da 70 da ɗori. Sannan fa'ida ta uku a cikin hadisin, faɗin shi cewa a'laha qawlu la ilaha illallah, yani kalimatu tauhid alladhi ila qalaha al-insanu sara musliman. Idan mutum ya faɗi wannan kalma shike na zama musulmi. Wa idha istakbara anha sara kafiran, in kuma ya girman kai bai faɗa ba ya zama kafiri. To wannan yana nuna mana alhaddul fasil, la ilaha illallah ita ce babban katanga tsakanin imani da kafirci. Da wannan sai zama shine mafi koli koli a cikin shu'abul iman, kuma shine mafifici. To sai malai yake ce mana fa'ida ta huɗu, muna tare, al-imanu inda ahli sunnati wal jama'a yatadammanu qawlul lisan, ka furta shine qawlu la ilaha illallah, wa amalul jawari shine imatatul adha, wa i'tiqad wa amalul qalb shine wal haya'u shu'batun min al iman. Fa'ida ta biyar, imatatul adha an tariqi, gusar da kazanta daga hanya, min khisali wa shu'abil iman wa hiya min mahasinil a'mal. Yanzu ka ɗauki ƙaya ka gusar, ka ɗauki dutse ka gusar, kwalba ka gusar, yana daga cikin ayyukan imani. To don muke kira ga gwamnati, musamman hanyoyi ko su hanyoyin Najeriya, fala haula wala quwwata illa billah. Mun za mu taso daga Jos zuwa Kano, mutane da dama in suka bi ta hanyar Saminaka, fala haula wala quwwata illa billah. In aka biyo Jingir, fala haula wala quwwata illa billah. Zaka samu hanyar rugu-rugu. To idan in kusar da kazanta sadaka ne, to ina kuma a gyara kowa ya samu lafiya? Kaga wannan shine mafi mafi cancanta. To muna musu Allah, muna roƙa musu Allah, Allah ya ba su daman adalci, domin wannan mutum ya da kyakkyawan niyya zai zama shi ma zai samu a asushin shi na can lahira. In kuma mutum ya danne, shi ma zai gani a can. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu. Fa'ida ta shida, malai ke ce mana annal haya'a minal imani, kunya fa yana daga cikin imani. Da wannan yana nuna maka alhaya'u min Allah, kunyar Allah shine bawa ya tashi da dukkan biyayya ga Allah, ka hannu da duk abin da Allah ya hana ka. Wannan shine kana jin kunyar Allah ke. Ya zama ga ka ga saban Allah ka ce inni akhafullah, wallahi ina tsoron Allah. Kamar da ya zo a cikin hadisin, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, mutanen da Allah zai sanya su ƙarƙashin inuwa ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Daga ciki akwai warajulun, da mutumin da zakara Allah khaliyan fa fadat aina, kaga yaji kunyan Allah. Da kuma rajulun da athu imra'atun zatu mansabin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah. Gashi ya samu daman da zai zina, amma ya ce wallahi ina tsoron, ina jin kunyan Allah, ina tsoron Allah, ina jin kunyan Allah, ba zan yi wannan aikin ba. To kaga akwai kunyan Allah. Sannan kuma alhaya'u minan nas, in ka ce kana jin kunyan mutane, ya kamata a ganka da mutunci kenan. Kada ka dinga rashin mutunci, ka ce kai baka jin mutunci, baka ganin mutuncin uban kowa. To kaga irin wannan kalima da Allah mu dinga sassautawa, ba shi da kyau. Mu dinga magana magana na irin iyayenmu. Iyayenmu dai can kaga ba wani karatu da suka yi da yawa, to ma za ka ji maganganunsu magana ne ladabi. To amma mu ga karatu da yawa kuma ladabi babu. To don Allah mu dinga kyautata lafuzanmu, domin kyautata lafazi ma ni sadaka ne. To in kana jin kunyan mutane, a ganka da mutunci, kada ka dinga zuwa abin da za ka zubar ma kanka mutunci. To ka nisanci duk abin da zai sa ka zama da ƙazanta a gurin mutane, a ganka da rashin mutunci. To duka wannan yana daga cikin imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan bai bayyana mana iya adadu shu'abil iman din ba. Wannan yana daga cikin hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah yayi ƙoƙari dan neman wannan ayyuka na imani a littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma abin ya zo mana da saukin, ka koma Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi ko Muktasar Shu'abul Iman, zaka ga wannan ayyuka na imani. Ko kuma hanya mafi sauƙi, mu ɗauki Nida'atul Rahmani li ahli iman, kiraye-kiraye da Allah ya ma masu imani, to za mu iya zaƙulo wa'annan ayyuka na imani. Bisa misali, kafin lokaci ya cika, Mu bi wa'insu ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu. To duk wani ya ayyuhal ladhina amanu da zaka ji, to akwai shu'abul iman a ciki. Mu fara da harshe. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ya ku masu imani ku ambata Allah ambato mai yawa. Wasabbihuhu bukratan wa asila, ku dinga tasbihi. Kaga tasbihi zikiri yana cikin me? Zikiri umuman yana cikin shu'abul iman, tasbihi yana daga cikin shu'abul iman. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu wata daban, idza laqitum fi'atan fathbutu, sai ce wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Mu je suratul jumu'a, ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Tafiya zuwa sallan juma'a ma yana cin shu'abul iman. Wa dharul bay', ka bar kasuwanci in an kira juma'a yana daga cikin shu'abul iman. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. To fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. To idan muka sake samu wani shu'abul iman, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Yace ya ayyuhalladhina amanu, ya ku masu imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin shu'abul iman. Alwala yana daga cikin shu'abul iman. Ya ayyuhalladhina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, zuwa ƙarshen aya. Wannan ma yana daga cikin me? Shu'abul iman. Haƙuri yana daga cikin shu'abul iman. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Taqwallah, tsoron Allah yana daga cikin shu'abul iman, yana cikin sassan imani. Nisantar riba yana daga cikin shu'abul iman. Gaskiya tana daga cikin shu'abul iman. Da wannan faɗin gaskiya da dace wajen daidaitacciyar kalma tana daga cikin shu'abul iman. Don nan zamu ji duka Allah yana cewa ya allazina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqin, mu kasance masu gaskiya. Gaskiya yana daga cikin shu'abul iman. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Barin cin riba ma yana daga cikin me? Yana daga cikin imani, yana daga shu'abul iman. Ya ayyuhallazina amanu, nisantar cin haram yana daga cikin imani. Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Yana daga cikin shu'abul iman. Ka samu halal ka ci, wannan yana daga cikin shu'abul iman. Ya ayyuhallazina amanu, barin riba yana daga cikin shu'abul iman. La ta'kulu riba adha'afan mudha'afa. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Wannan cikin shu'abul iman. Biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka yana daga cikin shu'abul iman. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Yana daga cikin shu'abul iman. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Yana daga cikin shu'abul iman. To lalle mu yi muraji'an wannan shu'abul iman, yana da muhimmanci. Allah mai girma ɗaukaka muke roƙo, Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Harkar mu ta huɗu kenan, zan sake maimaita hadisin Abu Hurairah radiyallahu an, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu bid'un wa sittuna ko kuma bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha shahadatu ko a'laha qawlu la ilaha illa Allah, wa adnaha imatatu al'adha 'ani at-tariq, wal haya'u shu'batun min al-iman. Muttafaqun alayhi. Kamar da ya gabata, Imamul Halimi yayi Kitabul Minhaj fi Shu'abil Iman da kuma littafin Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi. Allahumma zayyinna bi zinatil iman, Allahumma zayyinna bi zinatil iman Waj'alna hudatan muhtadin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey.